Mutanen Kaihin Gatari, maza da mata, salamu alaikum. Da sunana da sunan jama'a da suka rako ni cikin wannan tahiyar, ina so in muku sahihiyar godiya da wannan tarbe mai armashi da kuka mumu yau nan garin naku. Duk da iskar da ake yi da jinkirin da muka shaida, bai hana ba da maza da mata ku tsaya ku jiraye mu. Wannan muna kallon shi a matsayin ɗaukaka ce kuka mumu, daraja ce kuka mumu haka. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Muna cikin wannan rangadi a ƙasar Tasawa, inda yau muka yada zango nan commune ta Urafan, muka zo garin ku Kaifin Gatari domin mu gane ku kamar yadda jam'iyyar PNDS Tarayya shugabanninta suka saba yi. Tun ainihi lokacin da Isuhu Muhammadu yake jagoran wannan jam'iyyar, wannan ya kasance al'adarmu na mu je inda jama'a suke, mu gane su, su gane mu, mu san su, su san mu, mu ji matsalolinsu, mu san yanzu da muke iko menene muka musu, kuma menene ya rage ba mu musu ba, su gabatar da bukatotinsu kamar yadda aka yi shi yanzu ta bakin wannan ɗan uwan namu. Mu shurari duka kokenku kuma mu je da su domin mu yi yunƙurin mu magance musu. Kenan wannan al'adar ce ta jam'iyyar Tarayya, kullum mu mutunta mutane, saboda mu mun san a tsarin demokrasiya iko Allah ne yake ba da shi, amma ta hanyar jama'a ne yake ba da wannan iko. Lokacin da ba mu samu ƙuri'unku isassu ba, ba mu je mulkin ba. Amma yau da shekara kusan 5 da kuka zaɓi Muhammadu Yusufu, saboda kuka bashi wannan jan takardar nan mai kan zaki, kun ga ya hau mulki. Kenan ku ne kuke naɗa sarki. Wajibi ne mu a matsayin mutane da suke gaba, suke wannan ikon nan, mu zo inda kuke, domin gobe kuma har yau akwai zaɓe, kuma gobe ku ne za ku yi sarki, kuma ku ne in ba ku so ba, mutum ba zai san sarki ba. Kenan wajibi ne mu zo nan. Wannan al'adar mu ce, shaidar lalle mu saɓani da waɗansu jam'iyyoyi, mu da kanmu muke zauwa, ba aike kaɗai ba muke yi, mu gan jama'a, mu shurare su yadda muke yin shi yanzu. Jama'a, kenan ina maimaita godiyata da wannan ɗaukaka da kuka mun. Da yake kamar yadda kuka sani, sauranmu tsakaninmu da zaɓe wata 2 da sati 3. Ranar 21 a watan Fabrairu na shekarar gobe za a yi zaɓen shugaban ƙasa, kuma za a yi zaɓen député. Rannan ne kenan abu da yawa, insha Allah, zai tabbata. Wanda ku kuka amince da shi, kuka jefa mishi ƙuri'a, shi ne zai kasance sarki a wannan ƙasar. Wanda ku ba ku goya mishi baya ba, ba zai je ko ina ba. Da yake haka nan ne, wajibi ne shi ma mu zo mu ga ina ne muka kwana dangane da alƙawulla da shugaba Isufu ya ɗauka a yayin da yake takarar neman kujerar shugaban ƙasa. A lokacin nan, Muhammadu Yusufu ya ɗauki manya-manyan alƙawulla wanda cikinsu da yawa suka shahe ku, kuma za ni zana su ɗaya bayan ɗaya. Alƙawali na farko da ya ɗauka shine na ya riƙe ƙasa cikin amana domin ya tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lahiya, saboda komai arzikin mutum, in ya rasa zaman lahiya, arzikin nan bai da amfani. Komai arzikin ƙasa, komai arzikin ƙasa, in ta rasa zaman lahiya, wannan arzikin bai da amfani. To, sabilin haka, da zaran ya hau mulki, Président Isufu ya hango duk abubuwan da suke iya wakana cikin wannan harakar ta rashin tsaro.